Sunana Falalu Sabo, Kano, Ajingi. Eh, zan yi kimanin shekara 27. Sana'ata karatu na yi na gama yanzu haka. Na tabbata zan faɗi gaskiya a kan rahoton da DPO ya bada ba haka ba ne. DPO ya bada rahoton cewa an harbi mutum takwas, huɗu na asibiti, huɗu na an sallamo su. Wanda wannan rahoton ba haka ba ne. An harba mana mutane sama da mutum 12 a gurin nan. Saboda har mutum ɗaya ma ya rasa ransa a cikin wannan 12. Amma a gidaje rediyo, domin na ji Inda Ranka, wannan statement ɗin da ya bada da shi suke amfani har yanzu, akan doron haka suke na mutum takwas. Sannan ɗazuma na ji a BBC su ma sun sanar cewa mutum takwas aka harba, huɗu na asibiti, huɗu na an sallamo su. Wannan statement da aka bada to ba haka ba ne, domin an harba mana mutum 12 kuma mutum ɗaya ya rasa ransa. Wannan shine abokina, kuma tun muna yarinta muka taso da shi. Wanda aka kashe abokina ne shi, domin tun muna yarinta muka taso da shi. Saboda haka ina so gwamnati ta yi mana adalci akan wannan rahoto da DPO ya je ibada. Saɓanin haka, akwai an sallama, akwai Mubarak Kabiru, akwai Yusuf Sa'ad ko, sannan akwai Isa Muhammad, sannan akwai Nazifi A Ya'u, sannan akwai Hafizu Ali, Ali Uba, sannan akwai Gali Mansur, sannan akwai Zirkifila Awwalu Bashari. A wannan ɗan unguwar Digar, ban san sunan shi ba, amma dai shi ma an dawo da shi Gambo. Wanda suke asibiti mutum biyu ne. Eh, halin da suke ciki, hasali ma jiya an yi wa ɗaya aiki amma ba a gama ba, shine Naziru Ɗanjuma. Sannan akwai Mu'awiya Yahaya, wanda shi ma yana gadon asibiti har yanzu nan, ba wanda aka sallama daga cikinsu. Muna so gwamnati ta duba ta yi mana adalci a bisa doro na shari'a, domin mutanenmu sun ja sun cake yanzu su ga abin da gwamnati za ta yi musu na adalci.